Matsalar baƙin sanyi mai fitar da farin ruwa ta gaba ko ƙuraje ko ƙaiƙayi ko zafin fitsari, insha Allahu ga hanyar da za a samu waraka daga gare shi bi'iznillahi ta'ala. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa maza da mata waɗanda sanyin mara ya saka su a gaba, wanda yake fitar da farin ruwa, yake sa ƙaiƙayin gaba ko ƙaiƙayi cikin matse-matsi ko ƙaiƙayi cikin farjin mace, ko yake jawo matsala ta ɗaukewar sha'awa, ko yake sa mace take yin ɓari, ko ya haifarwa da namiji rashin kuzari da saurin kawowa. Wannan fa'ida insha Allah ita za a haɗa ya amfani da ita mace da namiji. Wannan fa'ida abubuwan da ake buƙata abubuwa ne guda uku. Abu na farko saiwar zogale, abu na biyu kanwa ja, jar kanwa kenan, sannan abu na uku tafarnuwa ɗanya. Yanda za a haɗe su shine za a samo saiwar zogale idan irin manya-manyan nan ne wacce bishiyar tana da girma, in aka samu za a wanke sai a ɗan sassara haka ƙanana-ƙanana, in kuma ƙananun ne shi kenan sai a ɗebi kamar cikin tafin hannu guda biyu. Sannan za a samo ƴar jan kanwa madaidaiciya, sannan a samo tafarnuwa curin nata guda da shi za a yi amfani, za a ɓaɓɓare sai a ɗan jajjaga sai a haɗa da wannan saiwar zogale jar kanwa. Za a sa ruwa kofi 4 sai a tafasa a dafa. Bayan an dafa, in za a dafa a ɗan sa sukari saboda ya ɗan yi testing. In aka dafa za a sauke sai a tace, a zuba a wani mazubi mai kyau a ajiye, a sha kofi 1 da safe, 1 da yamma, sauran kofi biyun washe gari ma a sha. Sai a ƙara ruwa akan wannan saiwar zogale da wannan tafarnuwa, a ɗan sa ƴar jar kanwar, sai a ƙara dafawa a ƙara sha. Sai an yi amfani da wannan haɗi sau uku tukunna sai a canja ruwa. Ina fata an fahimta. Bayan ka dafa da farko ba wai kayan haɗin za ka ƙara nemowa ba, ƴar jar kanwa kawai za ka riƙa ƙarawa, saboda ita in ka dafa za ta bi ruwan ne. Amma sauran saiwar zogalen da tafarnuwan su za a yi ta amfani da su. In aka yi dahuwa uku sai a canja wasu, haka za a yi har sai an sha na tsawon sati 2 bi iznillahi ta'ala. Dukkan yadda sanyin ya takura in aka yi wannan za a rabu da shi baki ɗaya a samu lafiya. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryen mu a wannan tasha mai albarka, kar ku manta ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirin mu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Masu buƙatar shiga group namu akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa a cikin wannan group namu mai albarka. Sannan kar a manta a riƙa tura wa sauran 'yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.